Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza ƙwarai da gaske. Tabbas an murza wasanni ko shakka babu, tunda jerin ƙungiyoyin, musamman ma Real Madrid wacce ta sha duka ta taka leda ƙwarai da gaske, Athletic Club ta doke ta. Za mu dubi wannan wasa mu ga shin wai menene yake faruwa a cikin sansanin Real Madrid a halin yanzu, ƙungiyar take gwagwarmaya kamar da take a daidai wannan lokaci. Za mu dubi yacce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ita ma ta doke Manchester United a cikin wannan kara da suke a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan ba ƙwarai da gaske Ruben Amorim ya sha kashi karan farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a cikin sansanin Manchester United. Za mu dubi yadda Chelsea ta yi ruwan ƙwallaye wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton nan ma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila dole mu. Yayin da a saman teburi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta yi ɓarin maki fa ita ma bayan wasanni kusan bakwai a jere tana samun nasarori akai-akai a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi wannan wasa mu ga yadda Liverpool ta yi ɓarin maki, Arsenal ta ɗinke tazara, Chelsea ita ma ta ɗinke tazara ƙwarai da gaske, inda jerin ƙungiyar guda biyu yanzu haka tazaran maki 7 ne tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan gabar. A gefe guda ita ma Manchester City ta samu nasara ko shakka babu, ta da kan matakin nasara bayan dogon lokaci da suka ɗauka suna gwagwarmaya a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi rawar da Kevin De Bruyne ya taka a wannan kara, gudumar da ya ba Manchester City, kuma abin da ya sa ta samu nasara a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi duka waɗannan jerin wasanni har ma da bayanai a cikin sansanin Barcelona ƙwarai da gaske, musamman kan ɗan wasa Rafinha wanda ya zama fitacce a cikin tawagar Barcelona a wannan kakar. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai baki ɗaya dan fa ƙwarai na ga maka an murza wasanni. Dare ɗaya aka buga wasanni biyar, kuma kusan lokaci gaba ɗaya kusan lokaci ɗaya aka buga su. Sai a hankali lamarin naka ka kalla kai bacci na kuma in kalla in zo in yi ta bayani tsakan dare kowa yana bacci in gama kai sai a hankali ƙwarai ku da gaske, amma ba shi zai hana mu yi abin da ya dace ba, ko shakka babu za mu yi abin da ya dace yadda muka saba a wannan mataki. Amma kafin mu je ko ina dole mu mika saƙon godiya wa 'yan adawa. Eh, ƙwarai da gaske sun Nura Wailara ba shugabannin adawa kenan. Nura Wailara da ya tashi ya turo saƙon sa ya sayi ƙwallayen da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ta zara, ya sayi na ƙungiyar ta Real Madrid, ya haɗa da na Arsenal gabaki ɗaya, ci ga saƙon ƙwallaye da aka ci duka a waɗannan wasanni. Da ke kan bala'i gaskiya ka zo da zafin ka. Ƙwarai ku da gaske ka zo da zafin ka. To Nura Wailara muna godiya 100% a wannan mataki, kuma tabbas ƙungiyar ka ta Barcelona barin maki da Real Madrid ta ya tabbatar da cewa ƙungiyar za ta ci gaba da jan ragamar teburin gasar cin kofin La Liga da tazarar maki 4, wanda ko da Madrid ta samu nasara a kwanton wasanta, tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za ta ci gaba da zama akan wannan teburi da tazarar maki 1 tak tsakaninta da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Lissafi ya kan kama musu ƙwarai da gaske. Akwai zanne shi ma na ƙungiyar ta Barcelona wanda ya bi sahun Nura Wailare ya turo sako ci a ka bayani ƙwarai da gaske saboda Real Madrid ta sha duka. Gasan bayani shine in Barcelona ta buga wasa ta rashin nasara ko Madrid ta buga wasa ta rashin nasara, ɗan magoya bayan ɓangarorin daban-daban ba su ma damu su ji bayani kan ƙungiyar su ba, sai dai bayani kan rashin nasarar da abokan hamayya su suka yi. Yasa suke burge ni. Wallahi su ba su ma damu da kansu ba, lokaci sun fi damuwa da adawar da ke tsakani kawai. To za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. A gefe guda shi ma Kabiru direban tirela, Manchester United ta sha kashi a hannun su ƙwarai da gaske a filin wasan Emirates, kuma ya turo sakonsa. Shi ma ya niyyar sayan kwallaye ne ko in ce ya ma saya, amma na so kwallaye su fa haka, nace masa ai ban sani ba ne ni ma. Da na sani da na san yadda za a yi addu'o'i sai kwallaye su fa haka yawa ka sai su duka. Shikenan sai a wuce wajen a daidai wannan lokaci. Duk muna godiya da sakonninku. Liverpool ma duk da ta barin maki amma Annab ya turo sakonsa, muna godiya ƙwarai da gaske a wannan mataki. Sani Finisha ba an doke Real Madrid amma ya turo sako ya ce a kawo bayani a zagi Kylian Mbappe. Ni dai ba ruwana, ba zan zagi Mbappe ba. Eh, sai dai in yi bayani kamar da Carlo Ancelotti ya ka bayani shi ma da shi da Yahaya Muhammad. Yahaya Muhammad kafin karawar kira ne yana ta min jawabe jawabe in goyi bayan su za su yi kaza, za su yi waye, za su yi. Na ce masa a'a, goyon bayana ba shi da tasiri. Goyon bayana ko ma me na faɗa ba shi da tasiri saboda ƴan wasan ku ba za su ci ba. Kwarai kuwa. Amma ka ga yadda Athletic Club ta da suwaye. To dole kuma daga nan za mu faru. Yaya Muhammad da Sani Finisha sun ce a kawo bayanai ƙwarai da gaske dangane da ƙungiyar su a wannan mataki duk da gwagwarmaya da ƙungiyar ta a wannan kara da suka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Athletic Club. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ta doke Real Madrid karon farko a tarihin gasar cin kofin La Liga a filin wasa na San Mames shi tun shekaru 10 da suka gabata. Lokaci na ƙarshe da suka doke Real Madrid a wato wannan filin wasa ana maganar 2014 ne, inda ƙungiyar ta Athletic Club ƙarƙashin jagorancin Ernesto Valverde suka samu nasara ƙwarai da gaske a wannan kara a wannan lokaci.
Mu ajiye wannan a gefe. Real Madrid yanzu a wasannin ta guda 8 da suka gabata an doke ta a 4 daga ciki. A wasannin ta 11 da suka gabata an doke ta a wasanni 5 daga cikin waɗannan wasanni 11, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar. Ta yi watsi da damar da ta samu mai kyau a kan kwana na ganin ta ɗinke tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya kuma wannan maki ɗaya tak ɗin, amma sai dai Real Madrid ta ɓarar da wannan dama. Wasan ya yi ɗumi. Dama kamar da muka faɗa, wasan zai yi ɗumi ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na ga maka. Amma kuma ɗumin da ya bai kai matakin da Athletic Club ɗin ta haɗa damammaki da kanta da ya kamata a ce ta yi nasara a wannan wasan ba. Abin da zai baka mamaki kenan. Dan Real Madrid ta mamaye ƙwallo a wannan wasa gabaki ɗaya, amma bata san takamaiman menene abin da za ta yi da wannan ƙwallon ba. Shine abin da yake damuna kuma a wannan mataki da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ga Kylian Mbappe ya gagara gane gabas ɗinsa balle yamma ko kudu ko kuma arewansa a cikin sassanin Real Madrid na gaya maka. Abin ya fara yawa fa yanzu kam. Ba wai magana ake ta ai haƙuri ba gaskiya, na goyon bayan bayanin menene sunansa Sani Finisha, ba magana ake ta haƙuri ba. Wannan ɗan wasan akwai abin da yake damun sa fiye da abin da muke gani gaskiya. Akwai wani abu Mbappe da muka sani wanda ya taka gani a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya guda biyu, gasar cin kofin duniya 2018, wannan Mbappe ko muke gani yanzu, gasar cin kofin 2022 ma shekaru biyu ne fa kawai. Kuma ba wai tsufa yake ba, girma ke yana shiga matakin da ya kamata a ce yana taka rawa a duniyar ƙwallo. Amma bugun da ka sai mai tsaron gida wannan Kylian Mbappe ba iya zira su a cikin Real Madrid a halin yanzu. Akwai damuwa ina ga maka ƙwarai da gaske. Kuma a wannan wasa fa Madrid su suka ja kansu duk wannan ƙalubale na rashin nasara. Me yasa nace haka? Kurakurai guda biyu suka tafka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ta yi amfani da waɗannan kurakurai guda biyu. Na farko Thibaut Courtois ne. An saro ƙwallon nan da Nico Williams ya bugo, ture ta zaka ko kuma a kamawa zaka ko ka tura ƙwallon a matakin da ba za ta koma a samu gasasshiyar kaza a cikin akwatin yadda 18 ɗinka ba. To sai ya tura wannan ƙwallo ba da gasasshiyar kaza. Kuma ƙwallo a ƙarshe ta karkare a cikin ragar Real Madrid. Kuskure na farko. Kuskure na biyu kuma ɗan wasa Federico Valverde. Ni kaina da na kalli abin na ce kai, Valverde nake tafka wannan kuskuren yau kuma iko sillahi. Abin akwai abin mamaki a ciki. Valverde fa shi karan kansa Carlo Ancelotti da aka masa tambaya dangane da Federico Valverde ce ƙwarai da gaske yana cikin wato takaicin abin da ya faru a wannan kara kamar yadda Kylian Mbappe ke cikin takaici. Amma bayyana cewa dan wasa Federico Valverde babu mutum ɗaya da isa ya taba shi a cikin tawagar Real Madrid, hasali sai dai a bar shi kawai ya ci gaba da buga wasanni dan sun san cewa zai da kan ganiyar su. Na gaya maka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta riƙe ƙwallo, don in ka duba kashin riƙe ƙwallo ma za ka ta riƙe ƙwallo kashi 64 a wannan kara ƙwarai da gaske. Barin bugun da kai sai mai tsaron gida da kurakuran da suka tafka a ɓangaren tsaron baya shine abin da ya jawo Real Madrid ta sha kashi a wannan wasa. Kuma kamar da faɗa suna riƙe ƙwallo ne amma ba su san menene za su yi da shi ba. Kuma a wani mataki na nazarin cewa shi wai ko dai Carlo Ancelotti ya fito neman kunnen doki ko canjaras ne a wannan wasa kam. Kawai ana lallaba abin a hankali hankali ana gudun neman tsira. Saboda magoya bayan ƙungiyar ta Athletic Club sun fito suna ta wannan hayaniya. Dama wannan filin wasan haka yake. Ka sani wannan ba shi ba ne shekaran ka na farko a gasar cin kofin La Liga Ancelotti. Ba shi ba ne. Amma sai kuma abin ya karkare. Sai ka zo kana yin abu kaman wannan shine karo na farko da ka ci wannan filin wasa. Ancelotti shi da kansa a ƙarshe cewa yake wayar Real Madrid ta cancanci ta samu kunnen doki akan wani dalili. To shine dai ka riƙe ƙwallo ka gagara komai da shi sai ka samu canjaras na menene? Athletic Club sun samu damammaki guda biyu takaitattu da kuka ba su, sun yi amfani da su kuma sun zura ƙwallo, shikenan an wuce wajen. Kun riga kun kwafsa. Bayani kenan a wannan mataki a cikin sansanin Real Madrid. Kamar yadda fara bayani dangane da Kylian Mbappe, na ga maka ya kamata wannan dan wasan a kai shi ne a zaunar da shi a tambaye shi menene abin da yake damunsa. Kai tun gasar cin kofin Euro Mbappe har yanzu bai farfado ba. Wannan ba shi ba ne Mbappe da muka sani a cikin togar Real Madrid ƙwarai da gaske. Mutane suna ta hayaniya. Sani Finisha ya ci kira waya na ta zuga a shari'a. Abdul Madrid duniya ma na san kawai ya danna zuciyarsa ne da bai kira ni yayi surutu ba. Ka san wani lokaci idan ƙungiya ta yi rashin nasara irin wannan, in an kira ka ana bayani sai ka shiru kawai ka ji bayanin da mutum zai maka. Dan a fusace ke ba shi ka ba shi dama kawai faɗi abin da yake ransa ko zai samu ya bacci. Dan Sani Finisha ya ce su da su bacci sun yi hannun riga. Buhari Lawan ma shugaban magoya ba an kashi makura zuwa turo a shari'a ƙwarai da gaske. Ransa ya lalace dangane lamarin Kylian Mbappe a daidai wannan gabar. Amma na ga maka abin da yake damun Mbappe ya fi ƙarfin abin da muke gani. Akwai wani abu da yake cikin zuciyarsa, ka san bature. Akwai abin da yake cikin zuciyarsa, akwai wani abu daban wanda ba mu da masaniya akai a cikin wato lamarin Kylian Mbappe nan gaskiya. Don wannan kan Ba Mbappe da muka sani ba ne ko na minti guda gaskiya. Amma dan wasan da a wannan mataki da ya cancanci yabo na musamman a cikin tawagar Real Madrid shine Jude Bellingham. Bellingham bai gajiya ba, Bellingham bai haƙura ba, Bellingham bai ɗaga kafa ba ko na minti guda. Kaga yadda yake yunkuri a wannan wasa, yayi yunkurin kai ƙwallo gaba, yayi yunkuri har da zira ƙwallo a wannan wasa, kai bai tsaya ba ko na minti guda na ga maka cikin wannan karawa. Ya taya tawagar 'yan wasan Real Madrid tare gida a wannan wasa gabaki ɗaya. Ya iya ƙoƙarin sa na ganin cewa ya kare wannan bajin da ke gaban rigarsa, wanda idan ya ci ƙwallo a kodayaushe yana sumbatan wannan baji saboda ya nuna cewa yana buga ƙwallo ne domin ganin cewa a kodayaushe ya kare wannan baji da ke gaban rigarsa. Bellingham ne kaɗai zan jinjina a cikin tawagar Real Madrid a halin yanzu ina gama. Magana ta gaskiya kenan, yana ƙoƙari, ba zai isa da ƙwallo 20 ba watakila a ƙarshen kakar wasa ta bana, amma na ga maka a kwanakin baya bayan nan dan wasan yana ƙoƙari, ya zira ƙwallo guda huɗu a wasanni huɗu a jere kenan yanzu. Tun lokacin da ya fara zira ƙwallon nan kara da Osasuna bai juya ya kalli bayansa ba. Yana tafiya ne kawai yana ƙara inganta lamarin, har da tallafin zira ƙwallo ya baya karawarsu da Getafe nan da suka yi a wannan wasan. Yana tafiya akan matakin da ya dace a halin yanzu. Shi kaɗai ne mutumin da yake nuna ingancin da Carlo Ancelotti ya faɗa, an samu ci gaba da kuma inganci tattare da wasu 'yan wasa a cikin sansanin Real Madrid. Carlo Ancelotti a nasa ɓangaren ya yi bayanai ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa ɗan wasa Kylian Mbappe a wannan mataki ba a isa a yanke hukunci a kansa tare da ɗaukan mataki saboda rashin wato taka rawar gani a wasa guda ɗaya tak da kuma ɓarin bugun da kasi mai tsaron gida a wasa guda ɗaya ce tagarwar da ya taka a wannan wasa ba a isa ɗora ta gabaki ɗaya akan wannan bugun da kasi mai tsaron gida da ɗan wasan ya barar ba. Ancelotti ya tabbatar da cewa Mbappe baya kan ganiyarsa ko na minti guda a halin yanzu, amma dole ne a bashi lokaci saboda yana buƙatar wannan lokaci ne don ya samu daidaito a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid kamar da mai horoson ya bayyana. Ancelotti ya bayyana cewa wani lokaci ana zira ƙwallo, wani lokaci ba a zirawa, wani lokaci ana barin bugun da kai sai mai tsaron gida, wani lokaci ana amfani da su, inda ya bayyana cewa dole ne Real Madrid ta ci gaba da tafiya akan matakin da ya dace tana kuma taka rawar gani a wasanni. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa dole ne Real Madrid ta ci gaba da aiki tukuru domin ganin cewa sun murmure sun kuma da kan matakin da ya dace a daidai wannan gabar. Kai malam, gwagwarmayar Real Madrid da yawa ne yanzu ba. Wallahi Real Madrid tana cikin matakin gwagwarmaya ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Kamanta Mubarak Bala, dama na ga maka akwai haɗari a cikin wannan wasan. Duk da ka tabbatar min da cewa mai ɗakin ka bata da lafiya, muna addu'a Allah ya bata lafiya, Allah ya kawo mata sauƙi ƙwarai da gaske, shine addu'a mu a wannan mataki a daidai wannan lokaci. Amma dai Real Madrid ta rashin nasara, wai zai ma ko ka iya bacci, abin ya maka biyu, duka nan duka can, ƙwarai da gaske. Ga ta asibiti, kai kuma ga ka asibitin gidanka, asibitin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kana nan tare da suka mavinka ka baki ɗayan kuma billahi lazi. Dan Real Madrid yanzu dai gaskiya in ana addu'o'i ma sai ana haɗa da sallah da salati. Ku dinga sadaka, eh yana da amfani a koda yaushe gaskiya. Eh yau in ka fita ga almajirai dan 50 20 ba su kai addu'a Allah ya kawo muku sauƙi a cikin wannan gugurmayar da kuke fuskanta. Kuma Ancelotti ma abin da ya bani mamaki shine bayan wannan wasan bai korafi dangane da maganar raunuka a cikin sansanin Real Madrid ba. Kaga Aurelien Tchouameni ya da shi ma yana abu kaman wata mace mai ciki ne ko menene ki Tchouameni nan shi ma ya zama damuwa yanzu, wallahi tallahi ya zama damuwa yanzu. Madrid, Kylian Mbappe ya zo abubuwa saurin caɓe, ba Vinicius Junior ba iya cin wasa, kuma Toni Kroos ya tafi shikenan, boka ya mutu, tsafi ya kare. Kai kai kai, abin ya yawa, abin ya yawa ƙwarai ƙwarai da gaske. Na ga maka ku dinga addu'a za ku samu sauƙi a daidai wannan lokaci a cikin sansanin Real Madrid ɗin. Kuma sun farfaɗo fa kamar sun fara takarwa, suka doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Osasuna nan, suka zo suka samu nasara akan Leganes, suka doke Getafe, sun fito neman nasara a wasan su na huɗu a jere. Sai kuma abubuwa suka zo suka rincaɓe a wannan wasa. Da ba mu faɗa wasan zai wuya, amma ya kamata nagartan 'yan wasan Real Madrid ne ya su a wannan wasan. Nagartan su ai na faɗa a cikin sharhin da ne dangane da karawar Real Madrid da ƙungiyar ta Athletic Club. Wannan nagarta nasu shi ya kamata ya cice su, kuma sun samu abin da ya kamata a ce sun samu saboda nagarta ya cice su, wato ƙwallon su mallake ta kuma sun mallaka. Amma kuma Kylian Mbappe shine gagarumin matsalan wannan tawaga, in baya cin ƙwallo babu mai ci. Akwai wanda na ga yana korafin cewa ba ma maganan Kylian, ba ma maganan Rodrigo, kullum sai Kylian Mbappe. Mbappe ai shine aka siyo shi domin ya zama fuskan tawagar Real Madrid gabaki ɗaya. Shi yasa dole ne za a yi magana sa. Rodrigo kuma yana ta rauni kullum, yaushe ma da buga wasa. Ai Rodrigo shi kaɗai ne ma ɗan ƙwallon da yake ƙwallo bisa ga bayanin da mai horoswa yake bashi, dokoki da ka'idoji da yake kawo masa, shi kaɗai ke buga ƙwallo a wannan matakin. Sauran kawai suna ganin damar su ne a cikin sansanin Real Madrid ina ga maka. Amma dai gaskiya akwai matsala. Su Federico Valverde ma suna tafka kurakurai malam, kai kasan abubuwan sun rincaɓe ai ƙwarai da gaske.
Bari dai mu jira mu gani lamarin zai kasance ƙarshen mako. Tabbas akwai wasanni kamar da Ancelotti ya bayyana, dole ne su yi yunkuri na ganin sun inganta kansu, kuma dole ne su ci gaba da tafiya domin ganin cewa sun dakan matakin nasara. Jude Bellingham ne kaɗai za mu jinjina a wannan mataki a cikin sansanin Real Madrid din saboda rawar da ya taka ƙwarai da gaske a wasannin baya bayan nan, har ma da kara da Athletic Club, saboda bai tsaya ba bai kuma gajiya ba. Sai saje fulka fa an bar su da Hala Madrid kawai. Daga Hala Madrid an koma Haba Madrid. Allah kyauta. Mu dangana shagon wato Bala Special Suya a wannan mataki mu karɓi wannan sako. Albishi idan mun dawo sai kuma mu dora. Akwai bayanai, Manchester United ta sha kashi karo na huɗu a jere a gasar ajin Premier karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a tarihin wato wanda shi kasance karo na farko. Bara mu je Bara Special Suya mu karɓi wannan sako, mun dawo sai mu ji bayanai daga sansanin ƙungiyar ta Arsenal da ma Manchester United din baki ɗaya wannan wasa da suka fafata.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu makale a cikin sansanin Manchester United da Arsenal filin wasa na Emirates. Arsenal kamar da na faɗa ta doke Manchester United wasanni huɗu a jere karo na farko a tarihin wannan kara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma hakan ya tabbatar da cewa Arsenal ta ɗinke tazara zuwa ga tazarar maki 7 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila a saman teburi. Hakan ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ta wato doke Ruben Amorim mai horar da 'yan wasan Manchester United karo na farko a gasar ajin Premier a kuma aikin da ya kama a cikin sansanin Manchester United a daidai wannan lokaci. Tazaran maki 7 na ce ƙwarai da gaske ka ji ne daidai, saboda Liverpool ta yi barin maki 3-3 suka tashi a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Ne ƙwarai da gaske, amma kuma a wannan mataki ba makale a cikin sansanin Arsenal. Me dalilin da yasa Arsenal ta doke Manchester United? Bugun kusurwa. Shikenan abin da zan gama kenan. Bugun mene? Bugun kusurwa. In ni ne matan manya, in naje kwanan gida zan tsaya in ce a bani ƙwallo in bugo kwana kawai, haka zan gaya masa, ba abin da zan ce bayan wannan. Shugaban magoya Manchester United fa zo ce fa billahi lazi a duk lokacin da aka samu bugun kusurwa gaban sa faɗuwa yake, saboda sun riga sun shiryo ta dama. Kuma bayani guda ɗaya shine ko Arsenal a wannan kara billahi lazi a mintuna 45 na farko United sun hana su sakat. United ta riƙe wasan, sun lallaba wasan a hankali a hankali, suna tafiya suna kaffa kaffa, suna tara, suna duba bakin gatarinsu, abin da suka dinga yi kenan. Duk da ita ma Arsenal din ta hana United taɓuka wani abin kirki idan aka zo ga matakin zira ƙwallo a raga.
To haka suka dinga tafiyar da wasan ɓangarorin guda biyu. Amma Mikel Arteta da yake jan wuya ne, da aka je hutun rabin lokaci aka da abu guda ɗaya kawai, ya riga ya gano menene abin da ya kamata sai dan ya sani Arsenal ba ta da ƙofar tafka kuskure a halin yanzu a fafutukarta na neman lashe gasar ajin Premier na. Barin maki a wannan wasan ko na minti ɗaya ba abu ba ne, kuma ba ma uzuri ba ne, ba kuma abin da ya kamata ya saka akan takarda a cikin sassanin Arsenal ba ne. Ko na minti ɗaya shi ma sani. To da suka gano abin da za su yi shikenan. Kuma abin da zai baka mamaki shi duk bugun kusurwa idan an samu magoya bayan Arsenal murna suke suna biki yanda kasan sun samu sun zira ƙwallo ne ko kuma an ba su bugun da kasi mai tsaron gida. Amma a ƙarshe abin ya ƙare, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Dan a wannan kakar ma kaɗai yanzu haka Arsenal ta buga ƙwallo, ta zira ƙwallo a bugun kusurwa har sau 7. Bugun kusurwa kawai ba wannan kwanan da kake rina, Arsenal ta ci ƙwallo 7 daga wannan bugun kusurwa ina ga maka. To a wannan kakan yanzu haka da nake magana da kai, ko in ce da kakan da ta gabata zuwa yanzu, da kakan da ta gabata zuwa yanzu Arsenal ta zura ƙwallo a bugun kusurwa kwana fa kawai guda 22 ta ci. Manchester United a tarihi a shekara 10 da suka gabata ba a zira mata ƙwallaye a bugun kusurwa guda biyu a wasa guda ɗaya ba, sai wannan wasan da Jurrien Timber da William Saliba suka zira ƙwallo a wannan wasa ƙwarai da gaske. Na ga maka Manchester United babu yanda ta iya ne kawai. Babu, ta haɗu da waɗanda sun ƙware akan wannan harkar, haƙuri kawai za su yi, kuma shine abin da suka a wannan wasa kawai aka zira musu ƙwallayen su guda biyu tak, suka ɗauki jakkunan suka tafi gida. Ruben Amorim ya iya ƙoƙarinsa fa, magana ta gaskiya kenan. Kuma na ji mamaki ma da sauye-sauyen da ya a cikin tawagarsa, ya sauya har mutum 6 karawansu daga karawansu da Everton da suka yi ƙwarai da gaske. Kuma a ƙarshe menene abin da ya faru? Ƙungiyarsa ta yi ƙoƙari na ganin ta tare Arsenal, ta kuma zuƙe duk wani matsin lamba da ƙungiyar ta Arsenal ta kaga baki ɗaya. Amma a ƙarshe bugun kusurwa shine babban matsalar da ya kasance Manchester United, wanda da alamu ba su shirya da kyau domin tunkaran irin wannan salo na bugun kusurwa da ƙungiyar ta Arsenal take ba. Gaskiya gaskiya ba su shirya ba, shine kawai magana. Malam, duk bugun kusurwa ba akwai wanda Joshua Zirkzee ne ko Manuel Ugarte ya cire ta daga cikin zare ma ta zo shiga. Billahi lazi kawai sun ɗirka musu aiki ne, sun gane cewa ba za su iya tare su ba a wannan matakin, shikenan suka dinga jibga ƙwallon, suka dinga ɗirka ta a ƙarshe har suka zira ƙwallaye guda biyu. Wallahi tallahi shikenan buƙatar sabiya. Duk da bayan hutun rabin lokacin gaskiya Arsenal ta tashi. Bayan hutun rabin lokaci Arsenal ta farfaɗo ƙwarai da gaske, sun taka rawa, wannan ƙwallon da suke buga ba ka duk sun yi shi. Amma kuma 'yan wasan baya na Manchester United daga Harry Maguire, daga ɗan wasa wato Matthijs de Ligt, daga shi ma Leny Yoro da ya shigo, duk 'yan wasa ne wanda sun taka rawa, har da Mazraoui, duk sun yi iya ƙoƙarin su na ganin sun tare ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, da ma Andre Onana karan kansa ba, duk sun yi iya ƙoƙarin su na ganin sun tare Arsenal. Amma malam, abin da yafi ƙarfin ka yafi ƙarfin ka ne kawai, babu yanda ka iya. A yanzu kam Arsenal ta riga ta yi nisa, wanda tana da makaman yaƙi daban-daban. Idan ta zaro bindiga ka zaro bindiga, za ta zaro wuka in ka zaro wuka, za ta zaro bam in ka zaro bam, to ta san me za ta yi. Za ta je ta ɗauko igwa na yaƙi ta zo ta harbe ka, shikenan ka mutu. Kuma abin da suke kenan a halin yanzu, musamman bayan hutun wasannin ƙasashe, sun doke ƙungiyoyi gabaki ɗaya da suka murza a wasanni guda 4, sun zira ƙwallaye 15 a cikin waɗannan jerin wasanni. 3 a ragan Nottingham, 5 a ragan Sporting, 5 a ragan West Ham United, ga nan biyu sun fito a cikin ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sai menene kuma za a ce dangane da tawagar Mikel Arteta? Liverpool fa, ku dinga sara kuna duba bakin gatari, ku dinga duba kafaɗin ku ƙwarai da gaske a wannan mataki, saboda Mikel Arteta da 'yan wasansa sun fara ɗinke tazara. Kuma daga wannan wasan Arsenal idan ka duba wasannin su, Brentford, Brighton, Crystal Palace, sai Everton, Ipswich, su kaɗai za su yi ta buga har tsakiyar watan Janairu da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Wasanni ne wanda ya kamata a ce Arsenal ba za ta kar ta tuntuɓe ko da minti guda da lashe waɗannan wasannin baki ɗaya kaga a watan Janairu idan ba a ce baka saura maki 3 ba. Kuma ka tsaya ka gani, in dai Arsenal ta yi nasara a waɗannan wasannin har zuwa wasan su da Tottenham a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, Allah watan Janairu za a ce baka saura maki 3. Za ka ce na ga maka. Jamil B Adam ya faɗa ce na tsoron kalamai na, to shikenan. Ka kasa kunnen ka ko kai ne Jafar ma na ƙungiyar ta Liverpool, gashi kaga kun fara barin maki ko, to mu je zuwa. Ko Abba ne ma mu dai je zuwa. Mu je zuwa. Amma matsalar Arsenal shine ba za ka iya ɗora fatan ka ga baki ɗaya akan ta kan maganar lashe gasar ajin Premier ba. Amma su ci gaba da taka irin wannan rawa su gani. Su ci gaba kawai, su ci gaba. Yanzu su ne kaɗai wanda ake ganin suna iya zuwa kan tare da Liverpool ɗin a taka tare a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila.
Saboda suna da bugun kusurwa. Mai horaswa Ruben Amorim na Manchester United ya tabbatar da cewa bugun kusurwa shine abin da ya canja wannan wasa gabaki ɗaya. Da su bugun tazara da ƙungiyar ta Arsenal take ɗirkowa shine abin da ya canja wannan gabaki ɗaya. Ya ce ƙungiyar sa ya kamata a ce da ta sauya abubuwa, ita ma ta jajirce wajen ganin cewa sun taka tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal a cikin akwatin yarin 18. Amma mai horaswan ya bayyana cewar ƙwarai da gaske sai da aka fara wannan mataki na bugun kusurwa ne kafin ƙungiyarsa ta wato rikice ta kuma rasa menene abin da ake a wannan wasa, inda a ƙarshe ya tabbatar da cewar bugun kusurwa shine ya kashe wannan wasa gabaki ɗaya. Amorim ya bayyana cewar a wannan mataki ƙungiyarsa ta mai da hankali a wannan kara, amma ba sai dai rashin nasara da suka yi bugun kusurwa ne gabaki ɗaya, inda ya ba da misalin cewar da ɗan wasan sa na baya shi ma Matthijs de Ligt ya dasa ƙwallon da araga da wato daman da ya samu da abin shi ma ya sauya wasan gabaki ɗaya, saboda ita ma Manchester United yana ƙoƙarin tabbatar maka cewar sun samu nasu damar nazara bugun kusurwan sun gagara kenan ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewar tawagar 'yan wasansa sun taka rawa wajen ganin cewar sun tare tawagar ƙungiyar ta Arsenal, sun shirya kansu ta hanyar da ya dace domin su yi wahalar azira musu ƙwallo. Kuma ya bayyana cewar a ƙarshe ƙungiyarsa yana ganin 'yan wasansa sun mamaye wasan a wasu matakai, inda a ƙarshe kamar yadda ya jaddada bugun kusurwa shine doke Manchester United a mintuna 45 na biyu a cewar mai horaswa. Amorim ya tabbatar da cewa dole ne 'yan wasansa su ba da abin da ya faka, dole ne su ƙara. Ya bayyana cewa rashin nasara ne wannan, kuma tabbas rashin nasara ne sun karɓi abinsu duk da suna son lashe wasanni, amma dole su yi ƙoƙari na ganin cewa sun samu nasara a wasan gaba. Amorim dangane da sauye-sauyen tawaga na 'yan wasa da yake ya bayyana cewa ba wai dan yana son yin haka ba ne, sai dai dan yana so ne jerin 'yan wasan su su samu lafiya kafin su buga wasa, inda ya ba da misalin cewa Harry Maguire a cikin bayanin da manema ko in ce likitoci suka bashi sun tabbatar da cewa akwai lokuta da ya kamata ɗan wasan ya kasance a cikin fili kuma da kada ya wuce haka. Haka zalika Tyrell Malacia da kuma Mason Mount, inda ya bayyana cewa Leny Yoro shi ma ba a bar shi a baya ba a wannan ɓangaren ƙwarai da gaske, yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda an yanke iyakacin lokacin da za su samu domin tunkaran ko in ce domin murzale da a cikin filin wasa. Amorim ya bayyana cewa a ƙarshen wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya bayyana cewa sun nuna ci gaba, amma dai sai dai a ƙarshe ba su da wato bayanai a cikin kansu wanda suka ba ƙungiyar nasara, shi yasa suka gwagwarmaya, amma ya ce za su inganta abubuwan a cikin sassanin atisaye a 'yan kwanaki masu zuwa. Ruben Amorim dangane da Luke Shaw ya bayyana cewa tun zuwansa ƙungiyar Luke Shaw yana aiki tukuru a cikin ɗakin canja kaya domin ganin cewar a cikin ɗakin ɗaga nauyi kai ƙwarai da gaske, domin ganin cewar ya murmure ya kuma da kan ganiyarsa, wanda idan ya lafiya ya bayyana cewar za su tasirantu tare da amfani da shi ta hanyar da ya dace. Kwarai da gaske sauƙin abin da gida suka ja ku shikenan, za su zo gidan ku su ba sai ku shirya kafin sannan. Kuma akwai kara a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila ma, sai ku je ku san yadda za a ku daina bari ƙwallayen nan suna zuwa. Declan Rice da Bukayo Saka, la ilaha illallah, tabli wallahi a gidan manya kwana kawai ake ta buga ina ga maka. Muhammad Mazaba ma ya gudu ya bata abinsa shiru kake ji, wallahi minista a tafi, wataƙila an tura shi ƙasar Faransa ne shi ma je dubo wasu abubuwa ya dawo, ban sani ba. Ko Ingila ne shugaban magoya bayan ya tura shi, Allah sansanin sa batsi kake ji. Sai a sansanin Arsenal kake ganin bayanai kawai saboda Sir Muktar ana nan ana ta kai kawo, Kabiru direban tirela ana ta bayanai ƙwarai da gaske a cikin sansanin Arsenal din a daidai wannan kabar. To a ɓangaren Arsenal, kafin mu karkare wannan kara tsakanin ɓangarorin guda biyu a daidai wannan lokaci, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, Declan Rice da aka masa tambaya dangane da barin maki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta ya bayyana cewa mutane suna manta cewa wa wannan kakan kaka ne mai matuƙar sanyi, mutane kuma suna manta cewa lokaci yanzu yayi wuri a fara maganar lashe gasar ajin Premier. Ya ce dole ne ƙungiya ta kasance a wannan mataki na fafutukar neman lashe wannan kofi a watan Fabrairu, shine abin da suka dasa a gaba a halin yanzu. Ya ce yanzu yayi wuri gaba ki ɗaya, amma ana suna nan kusa da wannan mataki ƙwarai da gaske, kuma akwai sauran tafiya. Ya yi imanin cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta ci gaba da tafiya ta hanyar da ya dace, kuma suna da imanin za su iya tsira da wannan kofi, inda ya bayyana cewa a ƙarshe za su ga menene zai faru a wato wannan gasa na ajin Premier tsakanin su da sauran jerin ƙungiyoyi da suke fafutukar neman lashe wannan kofi da su. Arsenal suna da wasanni masu kyau yanzu a gaban su har zuwa tsakiyar watan Janairu. Su buga waɗannan goman kada a doke su kuma su yi nasara a bakwai ko takwas daga ciki. Ka sha mamaki Faruk Maya. Ina ga maka adawan ku duk za ku manta da ita, saboda wannan Arsenal da kake gani suna da ƴan ƙwallo, kuma na gaba ya gaba ne kawai, na baya sai labari. Ku haƙuri, yanzu kuka fara tasowa. In lamarin ku shiri shikenan, in kuma bai shiri ba sai dai ku ci gaba da haƙuri kawai. Ruben Amorim ku ƙara masa lokaci. Dan shi ma kamar yadda Ruben Amorim ya faɗa ce da zai samu lokaci kamar yadda Arteta ya samu Arsenal zai so, amma ya sani zai wuya, zai wuya ƙwarai ku da gaske zai wuya, amma dai biyu shekara biyun nan kan ya kamata a ba Amorim ne.
Wannan contract nasa na farko da ya sanya hannu akai ya kamata a bashi, tunda tun kafin aje ko ina ma mun ga ci gaba a cikin sansanin United din. Arsenal makin ta uku aljihunta, nasarar ta na huɗu a jere akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda wannan shine nasara na 150 da Mikel Arteta samu a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kuma wannan shine wasa na 500 da ƙungiyar ta Arsenal ta murza a gasanni daban-daban a filin wasa na Emirates. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, saboda fa tabbas akwai wasanni masu muhimmanci da ke tafi a gabanta fiye da wato wanda safafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a halin yanzu a wannan kakar. Bara mu je shagon citysub.ng domin ganin cewa mun karɓi wannan sako, alabashi idan mun dawo sai kuma mu dora a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wacce ta yi barin maki. Me kake jira har yanzu baka dangana shafin citysub.ng ka sauke manhajar su ba a wannan mataki? Idan ba baka dangana ba, an barka a baya ƙwarai da gaske, saboda idan ka dangana wannan shafi nasu ka samu kwanciyar hankali da kuma sauƙi na sayan data da kuma abubuwa da dama ƙwarai da gaske. Mafi muhimmanci su shine wannan data da kuma katin waya, wanda idan ka samu tabbas za ka yi abin da kake so da data a ko ina kake a faɗin duniya, idan dai kana da wannan manhaja ko kuma kana da daman da za ka iya dangana wannan shafi nasu ta intanet a www.citysub.ng kai tsaye domin ganin cewa ka yi abubuwan da suke da shi a wannan shafi. Akwai data na MTN ƙwarai da gaske, cikin kwanciyar hankali za ka iya sayan MB 500 akan naira 135, akwai kuma gig 1 akan naira 230, akwai gig 5 akan naira 100 wato 1350. Kazalika ɓangaren Airtel ma ba a bar su a baya ba, saboda akwai datan wato MB 500 wanda zai yake zuwa akan naira 145, akwai gig 1 akan naira 280, akwai kuma wato gig 10 akan naira 2650. Bangaren Glo ma ba a bar su a baya ba, saboda suna da MB 500 akan naira 140 da kuma gig 1 akan naira 270. Nine Mobile ma akwai wato MB 500 akan naira 78, akwai kuma gig 1 akan naira 147. Ka dangana wannan shafi nasu ta intanet www.citysub.ng, ka sauke manhajarsa a wannan shafi cikin kwanciyar hankali zaka taka duka wannan rawa kamar yadda na faɗa. Kana sauke manhajar zaka samu damar shiga wannan shafi kai tsaye, wanda kamar yadda babban bankin duniya a daidai wannan lokaci wato CBN ya kawo sabon tsari, zaka yi amfani da wannan KYC nasu da ke wannan manhaja domin ganin cewa ka samu abin da kake buƙata, ka kuma samu damar shiga wannan shafi kai tsaye domin ganin cewa ka yi abin da ya dace. Saboda kamar yadda babban bankin duniya buƙata, dole ne sai ka yi wannan KYC din, inda zaka mallaki account number na musamman wanda zai baka dama na ka shiga wannan shafi ka taka rawar da kake buƙatar takawa. Zaka iya amfani da BVN ɗinka ko NIN ɗinka, wanda idan ma baka so ka yi amfani da BVN ɗinka ko NIN ɗinka, akwai dama da kake da shi ne amfani da wani wato PIN na musamman da za a turo maka domin ganin cewa ka taka rawar da kake buƙata a wannan shafi ƙwarai da gaske ka sauke data. Za ka iya sayan data a wannan shafi, za ka iya sauke manhajar ka sayi kati, za ka iya dangana shafinsa ta intanet a www.citysub.ng domin ganin cewa ka biya kuɗin wuta na gidanka, ka kuma biya kuɗin gidan talabijin da kake kallo a gidanka domin ganin cewa ka kalli ƙwallo a wannan ɗaki da kake ciki a kwance a gidanka ƙwarai da gaske. Duka irin waɗannan abubuwa za ka yi su, kuma kana da daman da za ka iya lalubar su akan 07031289726 domin ganin cewa ka buƙaci dukkan wani ƙarin bayani da kake so a baka dangane da wannan shafi na wato citysub.ng a daidai wannan lokaci. Ka kira su a waya ko ka dangana shafin su, wanda fa tabbas babu wani tasgaro, babu gwagwarmaya. In ka mallaki data a wannan shafi ko a shafin Kurra, ba za ka fuskanci ƙalubale na samun bayanai ba, za kuma ka kalli wasanni a ko ina kake a faɗin duniya a wayarka ta hannu da wannan wato manhaja nasu in ka sauƙi data. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta City Sub.ng tare da wato Arsenal da karawanta da Manchester United, mu dangana sansanin Liverpool filin wasa na St James inda suka kai ziyara tare da barin maki a wannan filin wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Liverpool ta yi barin maki, ƙwarai ta barar da maki karo na farko bayan kusan wasanni 7 da ta fafata a gasar ajin Premier ba tare da rashin nasara ba. Kuma wasa ne wanda aka yi ba ta kashi ƙwarai da gaske, aka yi kare jini biri jini karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ɗin nan ina ga maka. An yi bala'i, an kuma yi masifa. Kai tun daga ƙwallon da Alexander Isak ya ci nake akwai tashin hankali a wannan kara. Amma ya kamata da ku tare ni ku tambaye ni wanda talabijin nawa nake kallon ƙwallon ne waƙa. Wasa biyar aka buga lokaci ne din na kalli su duka. Rikici dai iya rikici kawai zaka ce. To a sansanin Liverpool ƙwarai da gaske Fabian Schär shine a ƙarshe ya ceci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Ya zama da cewa bata bar wannan filin wasa tare da rashin nasara ba, kuma ta tsira da wani abu a wannan kara.
Kai, an buga ƙwallo malam. Newcastle United ta yi ƙoƙari na ganin ta ɗauki wuƙa ta saka a wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Yankawa ne kawai ta gagari, saboda kamar wukan nasu ba kaifi ne, shine inda babban damuwar su yake gaskiya. Dan musamman mintuna 45 na farko malam, wallahi wannan mintuna 45 na farko Newcastle ne kawai take bala'i. Kuma a ƙarshe sun karɓi riban aikin da suka, saboda Alexander Isak, kai babana, Isak ya sha ƙwallo, Isak ya sha ball na gaya maka. Tunda kafin wannan ƙaramin ka bayanan da suke tabbatar da cewa ɗan wasan akwai alamun tambaya dangane da shigansa cikin wannan wasa saboda rauni da ke ɗauke da shi. Amma malam, wannan ƙwallon babu yanda Kelleher ya isa da ita. Iyakaci kawai yanda muka kalle ta a talabijin, shi ma abin da zai iya kenan, ya zuga mai kawai ka tare in ka iya, shikenan ƙwallo a raga. Suka shiga gaba malam, kafin a ji ko ina Liverpool a wannan kara na ga maka mintuna 45 na farkon nan sai a hankali. Gaskiya sai a hankali. Sun dai buga ne kawai rufin asiri, shikenan, ba a sha su ƙwallo da yawa ba, aka wuce wajen aka tafi da lokaci. Amma kuma bambanci shine idan kana da mai horaswa mai kyau a ɗakin canji kaya wanda yake buƙatan gana da ƴan wasansa kawai domin ganin cewa ya sauya abubuwa, to fa akwai matsala. Arne Slot kenan a daidai wannan lokaci. Dan gaskiya ko menene abin da ya ga ƴan wasansa a hutun rabin lokaci, tabbas ta yi aiki. Dan ana dawowa daga hutun rabin lokaci malam, Salah ya shirya tsiya. Salah kawai ya shirya tsiya, shikenan. Suka warware wannan ƙwallo ta hannun Curtis Jones, wasa ya da sabo ga baki ɗaya. Ya zama da cewar wasa ya da sabon aji ƙwarai da gaske. Amma kuma daga nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ƙwarai da gaske ta nuna cewa tana da takaddun da ake buƙata. Eh, kamar yanzu a ce za a ɗauke ka aiki sai a ce ka takaddun ka duba. To Liverpool tana da takaddun da ake buƙata domin ta fafutukar lashe wannan kofin. Magana ta gaskiya, ba za mu ɓoye kanmu gaskiya ba, mu gaya kanmu gaskiya, tana da su. Kuma musamman wannan Salah ɗin da kake gani, kai babana, Salah ɗin nan hatsari ne. Billahi allazi, Salah hatsari ne. Kai dan dai kuskuren da wannan mai tsaron ragar nasu ya tafka ne a ƙarshe, amma da Salah ya kawo wasan nan gida kai tsaye na gaya maka, maki ukun nan da ya ɗauke su ya tafi da su Anfield a cikin jakansa. Ana sako Trent Alexander-Arnold, kaga yana shiga shi ma ya taimaka Salah kawai ya zura ƙwallo. Ganga an kara Salah ya ƙara ƙwallo, aka shiga 3-2 da gaya maka, wasa ta ƙara rincaɓewa kawai. Liverpool ta gama matsewa, ta jajirce wajen ganin cewa ta ɗauki wannan maki uku ta tafi da su gida. Amma sai dai a ƙarshe mai tsaron ragan Takela shi ne kwafsa abin ya rincaɓe. Amma dai duk da haka ba mu isa mu tsallake wannan bayani ba tare da jinjina ɗan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba. Na ga maka, Salah a wannan kakar yanzu haka ya zura ƙwallaye 15 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ƙwallo 15 yake da shi a gasanni daban-daban, yana da 13 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wato wasanni da ya murza ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kai shi karan kansa mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin sai da ya jinjina wa Salah. Yace kai, Salah ɗan wasa ne na musamman a daidai wannan lokaci saboda guduma tare da rawar da yake taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci a wannan kakar. To bari ka ji abin da baka sani ba. Muhammad Salah a wannan kakan da nake maka magana yanzu haka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ya zarce jerin fitattun 'yan wasa a wannan gasa baki ɗaya. Me yasa nace maka haka? A yanzu haka Salah ya zarce ɗan wasa Wayne Rooney, tsohon ɗan wasan Manchester United, wajen zura ƙwallo tare da ba da tallafi a zura ƙwallo a wasanni daban-daban a gasar ajin Premier. Rooney 36 ke da shi, Salah yana da 37, wasanni 37 daban-daban da ya buga. Ya ba da tallafi an zura ƙwallo a kowane ɗaya daga cikin su, ya kuma zura ƙwallo a waɗannan wasannin gabaki ɗaya da ya fafata. Salah ya zura ƙwallaye a wasanni bakwai a jere a gasar ajin Premier a wannan kakar. Yanzu haka fa kenan wasa bakwai a jere. Ya zama ɗan wasan uku a tarihi da ya haka. Ƙwarai da gaske ya haka kuma a sau biyu a kakan wasa daban-daban. Sau biyu ya haka a kakan wasa daban-daban. Ya bi sahun Jamie Vardy tare da Ruud van Nistelrooy na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da suka taka irin wannan rawa. To yanzu haka a wannan kakar Salah yana da hannu a ƙwallaye 13 wanda ya zira da kuma tallafi da ya bayar aka zira a wasanninsa guda bakwai da suka gabata a gasar ajin Premier, ƙwallo tara da tallafi guda huɗu kenan, wanda hakan ya tabbatar da cewa shine ɗan wasa na uku a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da ya tafi wasanni bakwai yana zira ƙwallo a jere a tarihin gasar ajin Premier ma gabaki ɗaya, tun Daniel Sturridge a shekara ta 2014 da kuma Muhammad Salah a shekara ta 2021. Kai idan ka iya ka iya ne kawai da shi da kini mala kamanta gayan nan jan wuya ne ƙwarai da gaske. Idan akwai jarida ko mai buga jarida a unguwanku, ka ce ya saka Salah a fejin ƙarshe saboda Salah jan wuya ne. Ai sai dai fejin ƙarshe gaskiya, sai ai duk wanda ka gan shi a fejin ƙarshe jan wuya ne. Kai kaɗai ai magana akan ka a fejin a sa hoton ka, to abin da Salah ke buƙata kenan a halin yanzu. Dangane da maganar contract sa nan ga Liverpool, ba ya sabunta contract gayan nan ba, zan je in siyo shi kawai in kawo shi kurra ya zo dinga larabci, ni ina Hausa.
Saboda gaskiya ƙwallon da yake buga yafi ƙarfin ya zauna a Liverpool wai da contract sa ya ga zan kawo shi. In dai za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi da ku zan kawo shi. Yana Larabci ina Hausa. In yi bayani da yi faɗa da ya fassara ka gane ai haka za a dinga yi. Yawwa kawai da muna mafi mishkila ina ga maka. To bayani dangane da contracting ɗan wasan, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool Arne Slot ya tabbatar da cewa a wannan mataki da wuya zai yi wuya iya ba da bayani dangane da makomar Mo Salah na shekaru masu zuwa. Amma ya tabbatar da cewa abin da zai iya faɗa a wannan mataki shine kawai ɗan wasan yana kan matakin da ya dace, yana kuma kan ganiyarsa. Shiriritar banza. A to kar ka ce ya sabunta kontragin suka gani a daidai wannan lokaci. Ka san me Kela nan ko mai tsaron raga ne mai kyau, magana ta gaskiya, amma mun koma kansa yana ƙoƙari, amma kuma gaskiya a wannan wasan ya kwafsa. Ya kwafsa dan kamar mantawa akwai Fabian Schär a bayansa, shikenan kawai ya kasa kaya baya haka zara musu ƙwallo, shikenan aka wuce wajen. Kuma gashi yanzu sun yi barin maki dai lissafi yaren caɓe musu gaskiya. Lissafi yaren caɓe wa Liverpool ƙwarai da gaske a saman teburin gasar ajin Premier, saboda me an ɗinke tazara. Daga nan kuma sai su je wasan hamayya na birnin Merseyside da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Everton kenan a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen mako mai zuwa. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance Liverpool ƙwarai da gaske a wannan mataki bayan waɗannan jerin wasanni da ke tafi a gabanta. Gashi kuma yanzu ta barin maki karo na farko a cikin jerin wasanni bakwai. Dama kowa ma zai bar maki ai. Kowa ma zai bar, har Arsenal da nake magana kan za su barar da maki. Amma kuma a ƙarshe wanda ya bai fi barin maki ba ne, wanda ya lissafa abin zai gane nasarori sun fi wannan barin makin ya kuma ci gaba da samun nasarori shine ƙwarai da gaske zai fi tsira da mutuncinsa. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. A gefe guda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci malam, abin da zan ga maka guda ɗaya shine Chelsea suna bala'i kawai. 'Yan wasan su na gaba ma musamman su ne suke bala'i a wannan kakar. Kwarai ku da gaske wannan nasara da suka samu na jibgan Southampton nasara ne wanda fa tabbas zai ƙara wuta akan bayani da ake ci gaba da yi na cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da suke fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma ni abin da yake burge ni da su shine mallam akwai tawagan 'yan ƙwallo masu nagarta wanda mai horaswan a duk lokacin da yanke amfani da kowane ne yake so suna bashi abin da yake buƙata. Zaka rantse ka ce Nicolas Jackson bai huta ba. Christopher Nkunku ya yi amfani da damansa. Axel Disasi da aka saka shi shi ma a cikin tawagar 'yan wasan farko a cikin tawagar ƙungiyar ta Chelsea bayan zaman sa benci a wasannin da suka gabata ya taka rawa. Noni Madueke hukuncin da aka masa na ajiye shi a benci bayan musamman wato gwagwarmaya da kuma ƙalubale dai a wasannin da suka gabata shi ma zira ƙwallo duka fa wannan a minti 45 aka haka. Mintuna 45 kacal ya ɗauki 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea na su ba da irin wannan guduma domin su tabbatar mai horaswan cewa kai duk lokacin da ka zo ɗiban tawagar 'yan wasan ka na gaba kai tunani biyu uku kafin ka yanke hukuncin ajiye mu abinci. Amma kuma wasan gaba ba shine zai hana wannan rawa da suka taka ya ajiye su abinci ba, saboda akwai wanda suke bashi abin da yake buƙata fiye da haka. Christopher Nkunku ko matsalarsa shi irin salon da suke amfani da shi ne shine abin da yake bashi damuwa. Amma da ba don haka ba ai da Nkunku ya buga wasa a wannan tawaga. Jackson ya fi ba da abin da ake buƙata a wannan salo da suke amfani da shi. To Jackson dai babu shi yau ya huta ƙwarai da gaske, kuma gashi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea har kwallaye biyar suka zira. Cole Palmer yana nan, tsoron wane ne zaka ji malam? Nkunku ma yana nan, tsoron me zaka ji? Wasa bakwai kenan a jere a dukkan gasanni ba a duke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba. Tun rashin nasarar su a kara da Liverpool duk wanda suka kama hanya ne, duk wanda suka kama kuma take wuyansu suke. Chelsea a halin yanzu ta samu nasarori a wasanni guda huɗu a jere a gasanni daban-daban da ta murza a daidai wannan lokaci. A dukkan gasanni barka ji abin da ya burge ni dangane da tawagar Chelsea a wannan kakar da alƙalin ƙididdiga suka tabbatar. A dukkan gasanni Chelsea yanzu haka ta zura ƙwallaye 57 a wasanni 22 a wannan kakan, wanda hakan ya tabbatar da cewa sun zura ƙwallaye bakwai fiye da ƙwallayen da suka zura a kakan wasan shekara ta 2022 zuwa 2023, wanda a wannan kakan ƙwallaye 50 suka ci cif a wasanni 50. Yanzu haka a wannan kakan ba alƙalamin ƙididdiga sun bayyana cewa Chelsea duk wasa tana ana tsammanin za ta zura ƙwallo ko in ce tana zura ƙwallo fiye da biyu, kusan 2.6 bayanan suka tabbatar, wanda shine abu tarihi mafi kyau wato a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Duk tarihin ƙungiyar babu wani kaka da suka zura ƙwallaye kamar da suke zura a wannan kakar zuwa wannan lokaci. Shi yasa nace maka suna bala'i musamman a gaban raga, har da su Jadon Sancho ana taɓa zare malam. Nkunku dama ya saba.
Gashi ma Noni Madueke ya ja da zuwa taɓa zare. Gashi ma ɗan wasa Axel Disasi daga benci ya shigo ya dasa ta daka. Gashi ma Cole Palmer wanda ya kasance kaman kullun ne shi dama. Rajista kawai yake shi, ba ma abin da ya dame shi cikin kwanciyar hankali. Mallam, ana ƙwallo a Chelsea, amma kuma gagarumin matsalar su a kullun shine dole su wai lalle lalle sai an ci su. Kuma shine babban matsalar da Enzo Maresca ya kamata ya shawo kai. Ko ina ka je za a ga maka tawagar 'yan wasan baya suke cin kofi. To Chelsea ba ta da wannan tawagar 'yan wasan baya, balle ma mu fara muhawarar cewa za ta iya cin wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma na ga magoya bayan suna ta murna, suna cewa Chelsea su ta dawo, Chelsea su ta dawo ƙwarai da gaske, saboda gudumar da 'yan wasan suke bayarwa, rawar da suke takawa. Duk da tsakiyar fili akwai wanda suka korafi korafi karawa da Southampton, amma ka ci ƙwallo biyar ma korafin menene za ka yi? Kai shi karan kansa mai horoswa Russell Martin na ƙungiyar ta wato Southampton ya bayyana cewa kai ba su da kuɗin da za su kashe irin wanda Chelsea take da shi, ta kuma kashe su tare da cefano 'yan wasa mayu masu nagarta da kuma tasiri a cikin jerin wasanni da ƙungiyar ta wato Chelsea ta murza a daidai wannan lokaci take cikin kuma da murza. To kana baka da kuɗin, ai gaskiya ka faɗa. Na fahimci bayanin ka ƙwarai da gaske a wannan mataki, amma dai ana ƙwallo a sansanin Chelsea. Kuma dai kada mu manta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton an ba ta jan kati tun a minti na 39. Magana ta gaskiya, tun a minti na 39. Shi yasa wasan ma kusan ya ƙara yin sauƙi wa ƙungiyar ta Chelsea har ta samu nasarar jibganta har da ƙwallo biyar. Ba wai yana nufin fa koda da mutum a koda suna da mutum 20 ne ma Chelsea za su samu nasara a wannan kan. Magana ta gaskiya. Amma dai wannan jan kati ƙwarai da gaske shi ma ya nasa tasirin, saboda a ko ina ne in aka yi 10 da 11, aka buga 10 an aka buga 11 can, tabbas bambanci yana nunawa ƙarara, kuma shine abin da ya nuna a wannan kara'a. Stephen Jacobsa ya za ka je ka ja gashin menene sunansa wannan ɗan shirmin mana Marco Cucurella. To yanzu kan dai an wuce wajen. Shikenan. Chelsea tana taka rawar gani tare da samun nasarori a wasanni ta hanyar da dace da kuma doke ɗan ƙungiyoyin da ya kamata a ce ta doke su. Dan irin su Southampton ɗin nan, su Leicester City, duk dama ya kamata a ce suna doke, suna tafiya cikin kwanciyar hankali, shine kuma abin da ya dace da su ƙwarai da gaske. Kuma suna yin haka, suna yi hankali a hankali, suna doke ƙungiyoyin da ya kamata a ce sun doke, suna tafiyar da abubuwan su cikin kwanciyar hankali kuma sun ji ba wanda yake maganar su fa, amma suna bala'i a saman teburi. Wallahi tazaran maki 7 yanzu ma tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wacce take saman teburin wannan gasa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Bara mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ƙungiyar ta wato Chelsea a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Haha, sun dawo fa, sun dawo matakin nasara ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Manchester City ta dawo ƙwarai da gaske. Ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest har da ci 3-0. Kasan da suka zara ƙwallo uku nan nace kai akwai sauran wasa. Eh, akwai sauran kanwata ta zo tana ce min an ci uku, nace mata ke ki tsaya. Akwai sauran wasa a wannan kara. Saboda City ne. City ne ƙwarai da gaske. Ba a tashi a wasa ba. Nace mata karawansu a kwanakin baya da Feyenoord da suka buga uku suka ji Feyenoord din a minti 75. Sai da aka je kafin a karkare wannan wasa aka ci su uku. Aka kuma tashi 3-3, tace min a bata yadda ba. Nace mata to shikenan zo nuna miki. Na nuna mata a wayana ta gani tace kai ai kuwa da gaske an ya ka nuna mata mintunan da aka ci ƙwallo ɗaya bayan ɗaya, tace na fi da gaskiya. Nace to zauna mu ci gaba da kallon wannan karawa. Muka ci gaba da kallon wasa ƙwarai da gaske, na ga maka sai da aka kai mintin 90 nace mata to shikenan yanzu an tashi. Mu sauya wasa, eh mu je wasan gaba ƙwarai da gaske, dan yanzu in ne zaki zauna tare da ni zaki kalli ƙwallo har sai kin gaji. Ai ku guduwa ta bar ni ai. Yanzu haka na ga maka da nake babban bidiyon da ƙarfe 2 dare ya shiga. Kwarai kai tsaye ƙarfe 2 na dare ya shiga. Kuma in gama in yi editing kabari kawai na kalli ƙwallo har na gaji kawai. Ƙwallo ƙwallo kawai gabas da yamma kudu da arewa. Eh Allah ya ba mu ladan niyya kawai shine abin da za mu ce. A sansanin City ina ga maka sa wai su wai sun dawo yanzu ko to shikenan. Manchester City bayan kwanaki 39, eh lokaci na ƙarshe da suka samu nasara kenan, kwanaki 39 da kuma wasanni bakwai ba tare da rashin tare da nasara ba. Pep Guardiola kungiyarsa ta tuna yadda ake samun nasara ta kuma doke Nottingham Forest har da ci 3-0. Ka san kuma waye shegen KDB, Kevin De Bruyne shine bayan. Kwarai ku da gaske shi dai bai samu nasarar murzali da akara da Liverpool daga farko ba, amma dai gaskiya shine mutumin da ya taka rawa musamman a ɓangaren zura ƙwallon da City ta yi kuma ya nuna bajinta kuma ƙungiyar ta samu nasara a wannan kara. Ƙwallo na farko dai shine aka saro ya tasa ta da Bernardo Silva ya zura ta. Ƙwallo na biyu kuma shi da kansa ya cima. Jan wuya kenan, Zabiya dan bala'in na. Zabiya ne kawai yayi bala'i a wannan kara ƙwarai da gaske bayan shiga sa cikin wannan wasa a daidai lokacin da ƙungiyar ta Manchester City take buƙatan sakamako. Kuma ka san dama maganar nagarta gaskiya yana nan a cikin sansanin City, ba mu isa mu karyata haka ba. Kevin De Bruyne Mai horaswa Pep Guardiola shi da kansa ya tabbatar da cewa ɗan wasan ya murza mintuna 75 masu amfani ƙwarai da gaske tare da tasiri da kuma amfani wa ƙungiyar tare da shi karan kansa, inda Pep ya tabbatar da cewa ɗan wasan ya ji daɗin dawowansa. Pep Guardiola ya bayyana cewa ƙwarai da gaske raunukan da ɗan wasan ke fuskanta raunuka ne wanda sun kawo koma baya wa ɗan wasan tare da sansanin City, amma yana ganin cewa ɗan wasan yanzu ya dawo kuma zai taka rawa ƙwarai da gaske. City wacce ta yi gwagwarmaya da ƙwarin gwiwa a kwanakin baya bayan nan malam, ta yi rashin nasarori a wasanni daban-daban a kwanakin baya bayan nan, ta nuna cewar ƙwarai da gaske kamar ta manta da wannan lamari gabaki ɗaya. Duk da cewar sun ba da dama wa Chris Wood ya fita daga buhu sai tukunya shi da Stephen Ortega, amma a ƙarshe Ortega ya ceci Manchester City, amma dai bayan nan kan Jeremy Doku ya hukunta su kuma a ƙarshe City ta kwashi maki uku. Shine kawai abin da zan gama a wannan mataki. Kuma sun zira ƙwallaye masu kyau, ƙwallon da Kevin De Bruyne sha da ƙwallon da Jeremy Doku ya ci ƙwallaye ne masu kyau, wanda Erling Braut Haaland ne ma nake ta jira ya taɓa zare a wannan kara, amma sai dai hakan bata samu ba. Da ya ci ƙwallo ne zan zo in ce shugaban magoya bayan Manchester United ya ko kuna son Erling Braut Haaland ɗin ne sai a baku, shikenan sai ku ba su Joshua Zirkzee. Tunda Zirkzee ya gagara komai ya zauna a benci a karawansu da Arsenal, Erling Braut Haaland na iya taimakon ku. Wataƙila shi ko bai zira ƙwallo ba ma je zai je rugi-rugen a shari'a. Idan ya saba ƙaramin aikinsa ne ka sani haka je a shari'a yi karawansu da Arsenal. Tun daga nan kuma shikenan Arsenal tun da City ta fara kwan gaba kwan baya suka sa gaba. Kai mai horar da 'yan wasan Manchester City a radu na ƙari ne na gaji. Mai horar da 'yan wasan Manchester City ya bayyana cewa ƙwarai da gaske bambancin wannan wasa da suka fafata da wasanninsu na baya da suka rashin nasara kawai shine nasara da suka samu ƙwarai da gaske da suka rashin nasara kai. A wannan wasa ya bayyana cewa nasara shine bambancin wannan wasa da kuma gwagwarmayar da suka a baya. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske City tana buƙatar wannan abu, 'yan wasan ƙungiyar, magoya bayan ƙungiyar duk suna buƙatar wannan nasara ƙwarai da gaske. Amma bayyana cewa wasa ɗaya ne tak matsalar su na rauni ya ci gaba ƙwarai da gaske game da mai horo sun ya bayyana, wanda ya bayyana cewa shine abin da ya kama matsala wannan tawaga a wannan kakar. Mai horo sun ya bayyana cewa akwai sauran jerin 'yan wasa wanda suke jinya kuma sun kasance 'yan wasa masu muhimmanci a tawagarsa, inda mai horo sun ya bayyana cewa amma dai duk da haka a ƙarshe sun samu nasara a wannan wasa kuma shine abin da yake buƙata a halin yanzu ruwa a jallo. Mai horaswa Pep Guardiola ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske sun taka rawa fiye da wacce suka taka a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da AFC Bournemouth, amma dai a ƙarshe abu mafi muhimmanci shine wannan nasara kuma ya kasance shine bambancin. Nuno Espirito Santo shi da kansa ya ce kai na ƙarshen 'yan wasan City ko na minti guda dama babu alaman tambaya kansu. Kuma gashi sun tabbatar masa tun da gashi sun duke kungiyarsa a wannan mataki. Kai a sansanin ƙungiyar ta City, Pep Guardiola ya yi ƙoƙari gaskiya na ɗan sauye-sauye da ya a tawagar har ya canja kusan mutum huɗu gabaki ɗaya a wannan kara, kuma ya aka kare a ƙarshe kungiyarsa ta samu sakamakon da take buƙata. Dan kaga har Jack Grealish an saka shi a tsakiyar fili, kuma mai horoson bayan karkare wannan wasa ya jinjina wa rawar da ɗan wasa Jack Grealish na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya taka, ya ce ya kwantar da hankalinsa a lokutan da suke buƙatar kwanciyar hankali, ya kuma tafiyar da ƙwallo akan matakin da suke buƙata, ya nuna bajinta. Eh ƙwarai da gaskiya ce tabbas ɗan wasan ya taka rawa kuma ya taimaka City wajen ganin cewa a ƙarshe ta tsira da me sakamako mai kyau a wannan kara. Pep Guardiola dangane da maganar raunuka bayyana cewa Nathan Ake ya samu mummunan rauni wanda tabbas a halin yanzu abin bakin gani ko na minti guda. Amma jim za su duba lafiyar ɗan wasan a wato ranar Alhamis ɗin nan, inda shi ma Manuel Akanji bayyana cewa ba shi da tabbas na cewa zai iya murza leda a karawansu na ƙarshen mako ko ba zai iya ba. Inda ya nuna cewa ɗan wasan ya yi jinya ƙwarai da gaske a watanni 2 da suka gabata, inda yake ci gaba da gwagwarmaya, kuma ya gode wa jerin 'yan wasan guda biyu Nathan Ake da Manuel Akanji saboda rawar da suka taka a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan kakar. Kai ba ajiye City nan da da Annabi mu karkare ta a birnin Barcelona da ƙasar Spaniya. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, na ga magoya bayan Barcelona sun fito suna ta bayanin cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club lokaci na ƙarshe da ta doke Real Madrid a filin wasa na San Mames, Barcelona ta lashe gasar cin kofin zakaru. Yake to bayanin Nura Walare na ƙoƙarin tabbata kenan. Ina ganin Alhaji Aliyu Salama ba. Eh na Gombe ma mutanen mota ina ganin sa yana ta surutu da shi da su wane ne wane ne suna ta bayanin su a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Suna ta addu'a su Salisu duniya ne. Asirin Madrid ya tonu suna ta murna. To ɗan wasa guda ɗaya wanda ya kasance mai mahimmanci a wannan kakar kuma zai tallafa idan Barcelona za ta lashe gasar cin kofin zakaru tare da gasar La Liga shine Rafinha. An tabbatar da sirrinsa. An bayyana cewa abin da ya sa samu ci gaba a wannan kakar ya ji ya samu wani shaggen mai horaswa ne. Wani mai horaswa na musamman wanda yake kula da shi Bruno Oliveira. An bayyana cewa wannan mai horaswan ya ƙware wajen tallafa 'yan wasa su taka rawa tare da taimaka musu wajen ganin cewa sun gudu wa samun raunuka a wasanni da suke fafata.
Yasa aka bayyana cewa har yanzu Raphinha bai ma daga idonsa ya kalli wani abu mai suna rauni ko wani gwagwarmaya ba ƙwarai da gaske. Abu guda ɗaya kawai da ya sani shine a saka ƙwallo a cikin filin wasa ya taka rawa. Shine kaɗai abin da ya sani a wannan kakar. Kuma muna gani da idonmu. Ai ruwa fa ba sa'an kwando ba ne ko namiji guda gaskiya. Raphinha yana bala'i ko shakka babu. Kai a daidai wannan gaban da ka ƙarshen wannan tattaunawa, tunda mun kammala bayani da ɗan wasa Raphinha wanda yake da ƙwallaye 11 a gasar La Liga tare da tallafi 10 da ya bayar aka zira a gasanni daban-daban a cikin sansanin Barcelona. Kar ka manta ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kona kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.